Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaban Juwairiya ya yanke ya faɗi, gani take kamar mama na zargin wani abu. Irin yadda take kallon ta cikin mamaki. Kai mama, hutu ne fa kawai saboda kuɗi suke da shi sosai. Mama ta matsa kusa da ita ta zauna tare da riƙe hannunta tana shafawa. Gaskiya kin yi kyau matuƙa. Kina sane da saura wata 2 da kwanaki ki gama aikin ki ko? Ta tambaye ta da ƙosawa, sannan ta ɗaura da cewa na matsu ƙwarai na ga kin yi aure, ji nake kamar raina yana jiran wannan ranar ne kawai. Mama ta faɗa tana ƙarewa Juwairiya kallo tare da tunani barkatai a zuciyarta. Mama, aure lokaci ne ai, zan yi in lokaci na yayi. Kuma ni yanzu aure tsoro yake bani. Ji fa Mariya har sun rabu da mijinta. Na matuƙar tsorata mama, ina tsoron kar na yi aure na dawo ina zawarci. Ta faɗa yayin da idanunta suka yi rauro tana tuna maganar da AM yake gaya mata a kullum. Kowa da ƙaddararsa Juwairiya, kuma mutum ba zai iya tsallake ta ba. Wataƙila zamansu ya ƙare da mijinta, akwai rabon wani a gaba, shi yasa suka rabu. Amma kar ki saka wannan a ranki, ki saka a ranki za ki yi aure da zuciya ɗaya. Ta faɗa tana kallon ta, sannan ta miƙe tare da juya ma Juwairiya baya ta ɗauko kuɗi ta ce, kin ga wannan kuɗin? Ina adana su ne in kika gama aikin nan kamar yadda aka ɗiba shekara ɗaya. In dai Sani bai amince ki aure ba, to za a haifi ɗa mara ido tsakanina da shi. Mama, hakan ma ba zai faru ba, insha Allahu auren zan yi. Kar ki tada hankali mama. Juwairiya ta faɗa jin abin da mama ta ce mata, sai hankalinta ya tashi matuƙa. Ta shiga zubar hawayen da ta kasa gane dalilin yinsa saboda tarin damuwar da yake ranta. A ranar Juwairiya ta je da nufin ta ba mama irin tarin kuɗin da AM yake bata saboda hannunsa a sake yake. Amma jin irin maganganun da take yi mata mai kama da wanka da ruwan jirwaye, sai hankalinta ya tashi ta koma ba tare da ta iya bata kuɗin ba saboda tana tsoron kar mama ta tuhume ta. Ko da ta fito za ta tafi, mama ta ɗauki tsawon lokaci tana mata nasiha da ta kula da mutuncin kanta. A haka suka rabu jikinta kamar an yi mata dukan tsiya. Zaune suke a falo, Zainab tana gefen AM da hankalin shi ya ɗauku akan labarai da ake yi a tashar Al Jazeera. Zainab tana riƙe da plate da ta yanka apple ƙanana tana ci. Zainab ta kalli AM da ya ɗan jiyo yana kallon ta ta ce, ka san me wannan shashashan yaron ya ce? Ya ɗauke kansa ga barin kallon ta tare da ɗaukar remote da ke gefen kujerar da take. Ya canza tasha ganin an gama labarai ya ce, wa kenan? Amir mana. Tana nufin cousin ɗinta, sai ta ci gaba da cewa kira na yayi wai don Allah yana son Juwairiya. AM da maganar ta dake shi ya kalle ta a zabure yana faɗin, Amir ɗin ne ya ce yana son ta? Kai amma ya fara shaye-shaye ko? Zainab ta kalle shi ganin yadda ya razana a tunaninta. Ta ɗauka yana mamakin kamar shi yana ɗan manya zai ce yana son ta. Da haka ta gyara zama tana ƙara shige masa ta ce, kai ma ka zama ni kaina hankalina ya tashi sai da na yi mishi tatas saboda ba shi da hankali, me zai ci da Juwairiya 'yar matsiyata. Miƙewa yana faɗin, amma zan koya mishi hankali matuƙa, sai ya nadamar faɗin santan da yake yi. Ke ba ma ita ba, ko wani ne ba zai ƙara faɗin yana son ta ba. Ai gara kai mishi magana, mahaukaci, ƙila ya taɓu ne. Amma na ƙalubalance ka da kace ko wani ne ya ce yana son ta zai sani. Kamar mai gadi da direba Bala in suka ce suna son ta, ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ko ma dai waye ya faɗa ki tsawatar masa don ko da hauka kar su yi gigin faɗa mata. Ya ce yana ƙoƙarin barin gurin amma sai ta kira sunan shi. Ya tsaya yana kallon ta. Juwairiya fa dole ta bar gidan nan don aure za ta yi. Duk jin daɗin girkin da kake yi haka za ka haƙura ka bar shi. Kuma na yi magana da Anty Fati za a kawo min yarinya ƙarama kafin Juwairiya ta tafi ta saba da gidan kuma ta koya mata girki. Dabara ce ta faɗo masa sai ya dawo ya zauna yana fuskantar ta ya ce, haka ne, na san dole ta yi aure. Amma kafin nan me zai hana mu saka Juwairiya a makaranta ko da part time ɗin ta dinga zuwa? Kin ga sai ta karanta abin da ya shafi girki Yadda za ta koya ma yarinyar da za ki ɗauko, ko ba komai mun taimaki rayuwarta. Ke kanki ba kya son zama da jahila marasa ilimi. Zainab ta ɗan yi nisa tana tunani, domin ita sam bata ga amfanin saka ta a makaranta ba, saboda iya girkin da ta iya ya isa, ba sai ta koyo ba. Me ya amfanin hakan a gare mu? Juwairiya gwana ce gurin girki. Ba sai mun kai ta makaranta ba. Ta ce tana kallon sa, "Ok, tun da haka kika ce fine, ni tunanina kawai ya kamata mu taimake ta ne, amma na fahimci ranki baya so, a bar maganar." Ya faɗa yana ƙoƙarin hayewa sama, shi ya yi tunanin hakan ne don kawai ya rage wa Juwairiya zafin raɗaɗin rabuwa da shi, fahimtar da ya yi tana son karatu. Sannan ya shirya zuwa ƙasar waje ya mata dashen ƙwai na haihuwa, don shi ya saddakar shi ne baya haihuwa tun daga rashin samun cikin da bata yi ba. A ransa ya saka bai wuce su ƙara wata 9 a tare ba saboda ya huta da ɗan iskan nan Baba Sani. Ya tabbata zai ƙara neman shi. Kwana 2 da maganar mai aiki sai gashi an kawo wata yarinya wacce bata wuce shekara 13 ba. Sannan tana da hankali matuƙa, ga nutsuwa, ba ta da hayaniya. A ranar da aka kawo Binta mai aiki, yarinyar ta shiga cikin ran Juwairiya matuƙar gaske. Don komai Juwairiya ta ɗauka za ta karɓa ta ce ita za ta yi. Sai yarinyar ta shiga ranta matuƙa, musamman da ta gaya mata labarin mahaifiyarta ta rasu. Kishiyar babarta take gallaza mata har ta kawo ta aikatau. Da fari Zainab ta ƙi amincewa na su saka Juwairiya a makaranta, amma daga bisani ita da kanta ta nuna masa amincewarta, don tun ranar da ya yi mata magana bai ƙara tada maganar ba. Cikin ɗoki ya gaya ma Juwairiya da ta kawo takardunta na shaidar kammala sakandare zai saka ta a makaranta. Hakan ya mata daɗi ƙwarai, sai dai da ta sanar ma mama sai ta ƙi rashin amincewa. Ita a ganinta a wannan shekarun aure ya dace ta yi. Amma da ta ga Juwairiya ta nace kuma ta san amfanin karatun, sai ta amince da sharaɗin in har ta sami miji za ta yi aure. Kuma ko da ya ce bai amince da karatun ba. Take ta amince da hakan don ta san yadda Allah ya sa ta shiga makarantar, ko sun rabu da AM Allah ba zai kawo mata wanda zai hana ta karatun ba. Duba ga yadda ilimi shine ginshiƙin zaman duniya. AM zai yi tafiya zuwa China, Zainab ta buƙaci su tafi tare don ita ma tana da siyayyar da za ta kai ta. Ta yi matuƙar mamaki da bai hana ta ba, ya yi musu biza suka wuce tare. Tafiyarsu da sati ɗaya AM ya dawo saboda ba daɗewa zai yi ba. Ya shigo da murna yana kwaɗawa Juwairiya kira, ta fito da sauri jin muryarsa. Dama tana laɓe tana kallon shigowar motarsa. Tana son ta je gare sa don ta yi missing ɗin shi a lot. Sai dai ta san Binta na ganin ta fita za ta bi ta, saboda yanzu bayi ne kawai za ta shiga ba tare da ta bi ta ba. Jin kiransa ya sa ta daure ta fito, Binta na biye da ita kamar yadda ta zata. Sai ta tsaya daga bakin ƙofar tana sakar mishi lallausan murmushi. Hannu ya ware da nufin ta iso gare shi yayin da idanunsa suka bayyana matuƙar kewarta da ya yi. Duk da gangar jikinta na buƙatar hakan, amma sai ta langaɓe kanta tana nuna masa Binta da ta yi tsuru-tsuru tana kallon ikon Allah. Tsaki AM da ya kai idanun shi gurin da take nuna masa, shi kam har ga Allah ya manta da ita. Sai ya ji tsanarta a ransa matuƙa. Ganin za ta hana shi hutawa, ga shi da alama yarinyar za ta yi munafunci. Hararta ya ganin yadda ta kafe shi da ido tana kallon ikon Allah. "Ki same ni a ɗaki." Abin da ya ce kenan tare da ije jakar shi da nufin ta ɗauko masa. Hankalin Juwairiya ya tashi sosai, ta juya ta kalli Binta da ta daina kallon sa. Lokacin da haye sama ta jiyo da idanunta ga Juwairiya da ta yi tsamo-tsamo kamar wacce ta faɗa cikin randa. Sai ta juya ta shiga ɗaki a hankali. Juwairiya ta sunkuya ta ɗauki jakar da ya ije ta nufi ɗakin shi kamar wacce ƙwai ya fashe mata. Yayin da take jin matuƙar kunyar Binta don ta san tunani barkatai za ta yi a ranta. Tunda ita ba yarinya ba ce, a shekarunta ya kamata ta fahimci wani abu. Tana shiga ɗakin ta ije masa jakar shi da nufin ta bar ɗakin. AM da yake zaune ya sunkuya yana cire takalman shi da ya jira ta ta zo ta cire mishi. Amma ganin shiru bata zo ba ya fara cirewa. Da sauri ya miƙe tare da janyo hannunta ya haɗa ta da gini ya yi mata rumfa yana faɗin, "Matar wucin gadi, ina za ki ko baki yi murnar dawowata ba?" Fuskarsa bayyane da murmushi yake magana yana jin wani irin kewarta da ya yi. "Please ka cika ni, ina jin kunya matuƙar. Ban san ya Binta za ta ɗauke ni ba. Ƙila a mutuniyar banza. Zargi nake matarka tana son gano wani abu, shi yasa ta kawo ta gidan nan."
Juwairiya ta furta jikinta a sanye, duka tsorace take, gani take kamar Zainab za ta iya shigowa. Ga kuma Binta a gidan. Sakin jikinta ya koma ya zauna ganin yadda take ƙyarma. Ya kwanta a kan gado tare da riƙe yatsun hannuwansa ya tallafe kansa yana kallon sama. Ki kwantar da hankalinki. Ba na zargin haka saboda Zainab ta bani duk wani yadda. Kamar yadda ni ma na yadda da halayenta game da yarinyar nan. Kina tunanin saboda ita zan ƙi more kuɗina ne? Ki duba irin bita da ƙullun da waccan mara mutuncin yake min. Sannan maganar samun ciki, na yanke shawarar za mu je ƙasar waje a yi miki dashen ƙwai kawai. Ina ga hakan zai fi. Juwairiya ta gwalalo idanu, tsoro ya kama ta matuƙa. Har ta fara da na sanin ƙin yadda ta samu ciki. Ga shi yanzu yana shirin kai ta ƙasar masu jajayen kunne. A illata mata rayuwarta. Sai kawai ta juya ta fice ba tare da ta ce mishi komai ba. Dan in ta yi ƙoƙarin yin magana ta san kalmar haƙuri za ta iya bashi akan tana zubar da ciki ba tare da sanin shi ba. Ina jiran ki, ki shirya min abinci na kuma ke za ki bani, don haka sai ki kau da idonta a gurin. Ya ɗan ɗaga murya yadda za ta ji ganin har ta fice daga ɗakin. Bayan ta shirya masa abinci kamar yadda ya ce, haka ta bi umarninsa bayan ta aika Binta ta siyo mata kati. Duk da zargin da Bintu take musu sai ta fita siyo katin, a ranta tana Allah Allah ta dawo ta ga abin da zai faru a gidan. Ita har yanzu ba ta daina mamakin ware hannunsa da AM ya yi ba akan ta shiga. Juwairiya da take ba AM abinci a baki tana jin ƙarar buɗe ƙofa. Ta ije cokalin tare da zurawa ta shige ɗaki. Wanda hakan ya ba AM dariya, ya ɗauki cokali ya ci gaba da cin abinsa. Yana tunanin yadda zai kori Binta a gidan. Suna zaune da Bintu, Juwairiya na koya mata karatun Ƙur'ani, ta ji wayarta ta yi ƙara, da sauri ta ɗauka. Jin shigowar saƙo, "Dare ya yi, zan yi bacci, ina jiran ki a ɗakina. Ki yi sauri ko na zo na ɗauke ki." Tsananin mamaki ya kama ta. Ta zare ido tana kallon Bintu da take kallon ta ganin ta firgita. Ƙin zuwa ta yi ta kuma ƙi maida masa da martani don ta san duk rashin kunyar shi ba zai zo ya ce ta zo su kwanta ba tunda Bintu ba yarinya ba ce. Kuma ko da ta zo, irin yadda Zainab ta gabatar da ita ga Bintu a wulaƙance na matsayinta na 'yar aiki wacce ake so ta koya ma Bintu aiki, ta maye makwafinta. Suna zaune har ƙarfe 10 sannan suka kwanta, amma ta kasa bacci, tunaninsa ya hana ta bacci. Kamar yadda take juye-juye haka shi ma yake ta yawo a kan gadon shi because ya yi missing ɗinta da yawa. Ga ƙarshe tashi ya saka takalmin shi ya sauko yana ƙwanƙwasa ƙofa. "Juwairiya, ina kike? Ki zo ki haɗa min shayi na." Ya ce da ita cikin ɗaga murya yana ƙwanƙwasa ƙofar, amma ta kasa ko da motsi ne saboda firgita, don ko kaɗan ba ta yi tunanin zai iya biyo ta ba. Jin ta yi shiru sai ya ci gaba da buga ƙofar yana faɗin, "Na san ba bacci kike ba, in kuma baki zo ba zan ɗauko spare key na buɗe, duk kuma abin da na yi miki ba ruwana." A hankali ta miƙe don kar ta tashi Binta da take tunani ta yi bacci. Ta fita cikin sanda. Dariya ya saki ya ce, "Matsoraciya, da ki tsaya ki gani mana abin da zai faru." Juwairiya ta haɗe rai ta ce da shi, "Ba ka tunanin Binta za ta iya gaya ma matarka abin da ke faruwa? Kin cika tsoro, Zainab ba irin matan da za a gaya ma wannan ba ne. Ta yadda da ni, babu abin da zai faru, kuma ya zama dole ta bar gidan nan wallahi." Hannunta ya kama suka haye sama, duk yadda ta so ta dawo ɗaki amma ya ƙi, ya kafe dole a can za ta kwana. Tun tana ganin wasa yake mata sai ta ga ya sakar mata nauyinsa yana ta sharar bacci gajiyar hanya mai tsawo da ya ɗauko. Ya bar ta tana ta karanta wasiƙar jaki da juye-juye don ko kaɗan ba ta samu ta rintsa ba. Washegari da asuba ta so ta koma ɗakinta, amma da zai fita sallah sai ya saka makulli ya rufe ta. Sai da ya dawo ya kashe ta da zumar soyayyar shi ya kuma sa ta bacci wanda ta yi shi saboda rashin baccin da bata yi jiya ba. Sai misalin 9 ya bar ta ta sauko cikin tsoro, a hankali take taku. Don kunya kasa shiga cikin ɗakin ta sai ta zarce kicin kawai. Ta ɗora musu abin karyawa saboda kiran Ciroma da cikinta yake yi. Juwairiya ta so ta fita daga kicin ɗin. Ta so ta fita daga kicin ɗin. Binta a kicin ɗin tana ‘yan aikace-aikace. "Anti, sai yanzu kika tashi? Ai na gama ayyukan ma." Ta ce mata tana mata wani irin kallo na zargi. Juwairiya ta sosa kanta tana yaƙen dole, "Okay, sannu, kin yi ƙoƙari, bari na ɗora mana girki."
Ta ce da sauri tana son ta kauce ma idanun Binta, sai ta ɗauki tukunya ta ɗora a gas. Sun yi nisa da aikinsu babu mai cewa komai. Ita Binta mamakin ganin irin zaman da Juwairiya take da mijin Anty Zainab, bayan ta san ita 'yar aiki ce. Yayin da Juwairiya kunyar kwanan da ta yi a ɗakinsa take ji, saboda ta san Binta ta fahimci ba a ɗakin da ta kwana ba. Duba ga irin maganganun da take mata na rashin tsoro ya hana ta bacci saboda girman ɗakin. Abin da Juwairiya ta ce kenan ta ci gaba da aikinta. "Anty, bari na je na wanke bayi kafin ki gama abinci." "Okay." Ta ce ba tare da ta kalle ta ba. Tana aikinta sai ta ji an rungume ta ta baya, da sauri ta waiga ta kalle shi a razane. "Na lura so kake ka saka a karya ni a gidan nan kafin na bar shi." Ta faɗa a raunane sai hawaye, don tsoron Binta take yi sosai. Ita gani take Zainab ta ije ta ne don ta saka ido a gidan. Juwairiya sarkin tsoro. Don Allah tsoronki zai cutar da rayuwarmu ne. Ita bata bani kulawa ba, kuma na ɗan shekarar ma ba za ta bari na huta ba. Ya faɗa tare da shagwaɓe mata kamar zai yi kuka, sai ya bata dariya suka yi duka. Ina dai ji mana abin da zai je ya dawo ne, ka san halin Anty Zainab, kuma ko ma meye a kaina zai ƙare. Tsoro na kar ta illata ni, ka ga mijin da zai aure ni zai yi asara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.